Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So 'yan uwa, wannan bidiyon zan nuna mana inda za ka je kai support. Misali, ka je ka yi wani abu a Binance ɗinka ka samu matsala, ko kuma ka je P2P ka samu matsala da sauransu, ka rasa inda za a yi. Kawai ka zo ka taɓa support. Kun ga wannan abin inda aka sa earpiece? To shi za ka zo ka taɓa. Idan ka shiga, sai ka faɗa musu me ya faru. Yauwa, sai ka faɗa musu me ya faru. So nan za mu zo mu jawo, kun ga inda suka sa get support, shi za ka taɓa. So ga guri, sai suka ce menene? Enter and select your question. Ka shiga ka zaɓi matsalan ka, tambayan ka kenan. So sai nan ni na ce I have hello support. Ko da yake kawai dai ka faɗi ma matsalan ka. So kamar nan yanzu na ɗan rubuta matsala na. So za su kawo mun abubuwa gasu nan da yawa, sai ka zaɓi wanne ne actual matsalan ka. So mu matsalar mu shine an tura kuɗi kuma su ba su sakin ma wanda ya tura kuɗin a shi dalan shi ba. Please, sai gashi nan dai daga farko: why don't have P2P wallet? I am interested in Binance P2P. I don't get such message about my P2P trading. I have a P2P order related issue. Suka ce please check the appeal my P2P account. Menene conditions to post order on P2P? I have P2P issue. The seller did not release the USDT. Please, I am having issue with my P2P status channel. So gashi nan dai, sai mu zo mu sai mu zaɓi wannan. Tunda an tura kuɗin bai saki ba, har shi wanda ya tura kuɗin ya bari a time ɗin ya ƙare. Wanda ya daɗe sosai sosai. So gashi nan mun zaɓa, so ya dawo da mu. Sai mu ɗan jira. Gashi yana loading. So kun gani? Zai kawo muku bayanai kamar haka. Sai ya ce ma ka karanta, idan ka ga matsalan ka a ciki sai ka ce yes, ko kuma ka ga inda za ka gyara. Kaɗan a nan sai mu ce mu ba mu gani ba. To ga wani guri suka ce I have paid, my P2P order is cancelled. So sai ka zaɓi wannan. Da ka biya kuma P2P ɗin yayi cancel. So kun gani, sun ƙara watso wani rubutu. Sai ka bi sai ka karanta. So gashi nan kamar haka. Sorry. Suka ce select order. Please select order that you want to check. Suka ce if you have already paid the seller but the order has been cancelled, please solution below. One solution one. Suka ce check if the seller still has online ad. If yes, please place a new order with the same amount. Suka ce this time you don't need to pay again. Suka ce step three, click the transfer notify seller button and provide the previous proof of payment you made for the previous cancel order. Number four suka ce wait for the seller to release the new order. Suka ce how to place order. So shawara nan suke baka, suka ce idan har ka je ka biya a wani kuma order yayi cancel, to abin da za ka yi shine za ka koma cikin P2P ɗin da kai, sai ka duba wannan mai sunan. Idan ya saka talla, misali ya sa zai sayi dala, sai ka koma the same inda kai za ka sayi dala, sai ka bi shi. Sai ka duba shi, ka duba sunan komai da komai. Sai ka je sai ka ƙara taɓawa cewa kana so ka sayi dala the same amount, wannan amount ɗin da ka sa za ka sayi dala shi za ka rubuta. Bayan ka rubuta, sai ka tura mashi cewa ka biya amma ba za ka tura kuɗi ba. Sai ka tura mashi wannan tsohon receipt ɗin cewa ka biya kuɗi ya sakin maka dalanka. Idan ya tambaye ka ina receipt, sai ka saka mai wannan tsohon receipt ɗin. Kuna ji na? A can gurin da na taɓa yin bidiyo na gaya muku cewa za ka iya uploading a payment proof da sauransu ko ka mashi magana. To in ka je ka saka mashi wannan, to idan ya gani zai saka maka dalanka. In ma bai saka maka ba, to sai ka danna appeal. Yauwa, sai ka danna appeal kamar yadda na gaya muku. In ka danna appeal, sai ka yi uploading wannan payment proof ɗin, sai ka ɗan yi bayanai cewa so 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 ka biya kaza kaza kaza. To su da kansu za su anshi dalan sai su saka maka. So wannan shine inda ake zuwa ayi ƙorafi in mutum ya samu matsala. Yauwa. Allah ya sa mun gane kuma Allah ya sa mu fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yauwa, duk wanda ya samu matsala wurin P2P ko wani abu, direct support zai je, in Allah ya yarda za su taimaka mashi wurin ganin ya samu waraka. So ga wani ɗan ƙarin ma bayanai a ƙasa. Suka ce solution three.
Sorry, mun yi baya kuma. So bari mu koma. Ina ƙoƙarin yin back ne baya gaba ɗaya. So bari mu koma. So anyway, shine dai matsalan. So yauwa, so ga gurin da nake so in ɗan karanta mana nan. Wannan gurin suka ce if the menene counterparty does not have any online ad, suka ce please contact customer support and upload your payment proof. Suka ce payment for customer support check. Here you can find a step by step guiding for solution. Suka ce common transaction mistakes. So idan ma ka je duk ka yi wannan bai yi ba, so sai ka zo nan gurin. Kun ga wannan? Sai ka taɓa wannan link ɗin ya kai ka. Matsalar tana da ɗan faɗi jama'a. Sai mun tsaya mun natsu. So a nan gurin suka ce ka biyo step by step, za su yi guiding ɗinka duk yanda za ka yi. Kuna gani? Nan gurin za ka tsaya duk ka zo ka karanta wannan rubutun. In sha Allah in dai a Binance ne, in dai ba ka yi gaggawa ba ka bi komai a hankali, to kuɗinka ba zai taɓa ciwon kai ba. Yauwa, za ka samu waraka. So sai ka taɓa nan bayan ka ɗan gaggama karantawa. So kun ga nan ma a further reading. Wasu abubuwa ne za ka ƙara karantawa. Yauwa. Duk dai gasu nan a ciki za ka samu warakan matsalanka in sha Allahu rabbi in dai ka bi komai. Shawaran farko, ka je ka nemi wannan bayan da za ka sayi dala. In ka gani sunan shi komai da komai, ka yi uploading payment proof ɗin da komi da komi. Yauwa, sai ka ce mashi ka biya. Kar ka tura kuɗin kuma again. Tunda ka riga ka tura wancan kamar dai yanda na yi bayani. Yauwa, in bai yi ba sai ka dawo sai ka ƙara bin wannan step step ɗin. In dai ka zo customer care kawai kai ta chat da su, su za su gaya ma me za su yi. Ko da ba ka gane wani abu a bidiyon ba in sha Allah. Allah Ubangiji ya bamu sa'a, Allah ya bamu nasara. Wanda kuma ya samu matsala, so Allah ya bashi waraka. Wanda kuma zai P2P da Allah ya dinga tsayawa yana kallon bidiyo kamar yadda muke yi dalla dalla. Yauwa, kai ya je ya faɗa matsala. Mu ma kuma ya zo ya saka mu saboda muna da abubuwa da yawa. Kun ga ba daɗi mutum ya dinga shiga matsala kuma ba ka tsaya ka yi guiding ɗin shi ba. So Allah ta'ala ya sa mu dace.